الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata 16 ga watan Al-Muharram, wato watan farko a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 12 ga watan 5 shekara ta 1998 a shekarar Bature. Don ci gaba da darasin littafin mu Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma yau wannan shine darasi na 13. Matashiyar da za mu tashi kanta, ma kana ya qara'uhu sallallahu alaihi wa sallama fi salawati, abin da annabi ya kasance yana karantawa a cikin salloli guda biyar ɗin nan na yini, na dare da yini, me ya kasance yana karantawa a cikin kowace sallah, menene sunnar annabi dangane da karatun sallah a cikin waɗannan salloli. Wa amma ma kana yaqra'uhu sallallahu alaihi wa sallama fi salawati min as-suwar wal ayat, fa inna dhalika yakhtalifu bi ikhtilafi as-salawati al-khams wa ghayriha. Amma abin da annabi ya kasance yana karantawa a cikin waɗannan salloli min as-suwar wal ayat, abin da ya danganci surorin da kuma adadin ayoyin, fa inna zalika yakhtalifu bi ikhtilafi as-salawat al-khams. To wannan yakan sha bamban dangane da bambancin sallolin guda biyar wa ghairiha da wannan su cikin sallolin. Ma'ana kowace irin sallah cikin biyar ɗin nan akwai irin tsarin karatu da annabi yake mata dangane da jan doguwa ko gajeruwar sura, dangane da karanta adadi mai yawa ko ƙarancin adadi na ayoyi. Wa haka tafsila zalika, ungo bayani fayyatacce filla filla game da hakan. Mubtadi'ina bis salati al-ula min al-khams, muna masu bayanin da fara sallah ta farko cikin guda biyar ɗin nan. Ta farko din ko ita ce salatul fajri, wato sallan asubahi kenan. Ana ce mata salat bayan ana kiranta salatul subhi kuma ana kiranta salatul fajri. A cikin Alqur'ani ta samu sunan salatul fajri. An gane ku? Da Allah ce wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fiha bi tiwal al-mufassal. Ita sallan asubahi annabi ya kasance karatun da yake yi a cikin ta yakan karanta tiwalil mufassal, wato dogayen surori daga cikin jerin surorin da ake kira al-mufassal. Bayani ya gabata a baya cewa al-mufassal daga suratu Qaf zuwa ƙarshen ƙasa. To ana kasa su kashi uku, akwai tiwalul mufassal, akwai kashi uku kenan, da tiwalul mufassal masu tsawo cikin al-mufassal din kenan, da kuma awsatul mufassal yan tsaka tsakiya cikin al-mufassal, da kuma qisarul mufassal gajejjeru a cikin al-mufassal. Haka ake kasa al-mufassal din gida uku, daga suratu Qaf zuwa ƙarshen suratul Nas. Kashin farko tiwal, kashi na biyu awsat, kashi na uku qisarul mufassal. To annabi idan ya zo karatun sallan asubahi abin da yake karantawa shine tiwalul mufassal. Malai ce hiya sab'ul akhiratu min alqur'ani wa awwaluhu Qaf alal asahi kama taqaddama, wato farkon da al-mufassal Qaf kenan kamar da ya riga ya gabata. Amma dalili bisa ga cewa annabi na karanta tiwalul mufassal kuwa, to wannan hadisi ne wanda Imam An-Nasa'i ya rawaito shi da Imam Ahmad bi sanadin sahihin. Fa kana ahyanan yaqra'u al-waqi'ata, wani lokacin sai ya karanta suratul waqi'a, wato wannan kaman fassara ne na tiwalul mufassal. Yana karanta suratul waqi'a idza waqa'atul waqi'a, wadda ita ce jerin aya ta 56, tana kunshe da wato sura ta 56 tana kunshe da ayoyi 90 da wato shida kuma. Wa nahwiha da makamanciyarta min suwari, wato a cikin surori fi raka'atayn a raka'o'i biyu. Alal misali sai ya ɗauki suratu alwaqi'a idza waqa'atul waqi'a ya kasa ta kashi biyu. Raka'an farko bayan Fatiha ya karanta rabin sura, raka'a ta biyu bayan Fatiha kuma ya karasa sauran rabin.
Yakan karanta suratul Qaf da makamanciyarta, wato kaman suratul Hadid kenan ko suratul Mujadala kenan, duk waɗannan makamantanta ne. Ya raba su gida biyu a cikin karatunsa. An gane ko? Wani hadisi Imam Ahmad da Ibn Khuzaima da Imam al-Hakim suka ruwaito, wa sahahahu. Imam al-Hakim kuma ya ce hadisi ne sahihi, wa wafaqahu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi kuma ya tarayya da Hakim wajen wannan hukunci. Wa qara'a min surati Turi wa dhalika fi hijjatil wada. Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu cikin sallan asuba ya karanta suratul Turi, wa tur wa kitabin mastur. Hakan ko ya faru ne a hajin bankwana da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahyanan yaqra'u Qaf wal Qur'an al Majid wa nahwiha fi ar-rak'ati al-ula. Wani lokacin kuwa a raka'an farko kadai sai karanta Qaf daga farkonta zuwa ƙarshe, wa nahwiha ko makamanciyarta kamar suratul Zariyati wa Zariyati zarwa, ya karance ta a raka'an farko, sannan kuma ya sake karanta makamanciyarta kuma a raka'a ta biyu. Wa kana ahyanan yaqra'u bi qisar al-mufassal. Wani lokaci kuma annabi na karanta wato qisar al-mufassal ka idza shamsu kuwirat, kamar idza shamsu kuwirat. Wannan Imamu Muslim da Abu Dawud suka rawaito. Wa qara'a marratan idza zulzilatil ardu fi rak'atayn kiltayhima. Wata rana annabi ya tashi karatun asubahi a raka'an farko sai ya karanta Fatiha da idza zulzilatil ardu, a raka'a ta biyu ma Fatiha da idza zulzilatil ardu. Shine ma'ana fi raka'atayn, cikin dukkan raka'o'i biyun, kiltayhima duka biyun. Hatta qala rawi, har marwaitin hadisi ya ce fala adari anasiya Rasulullah am qara'a zalika amda. Shin annabi mantuwa yayi ne ko kuma da gangan ne yayi haka, ma'ana da niyya yayi haka? Shi ya ga a raka'an farko Fatiha izazul, a raka'a ta biyu kuma da sai a canja sai ya maimaita izazul. To sai ke shakka shin annabi ya manta mai karanta da yanzu yake maimaitawa, ko yana sanin ne ya maimaita dan ya nuna halaccin yin haka. Wannan hadisi Abu Dawud da Imam Al-Baihaqi suka rawaito bi sanadin sahihin. Sai Malam Albani ce wa zahiru annahu alaihi salam fa'ala dhalika amdan lit-tashri'. Abin da yake zahiri shine annabi ya aikata hakan yana sani ba don komai ba, dan shar'anta mana hakan. Wato ko kai ma gobe asubahin gobe kaga dama Fatiha da izazul a raka'an farko, haka a ta biyu ma Fatiha da izazul. Idan kai haka ka dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'a marratan fi safari qul a'udhu bi rabbil falaq. Wata rana a lokacin tafiya sai annabi ya karanta Fatiha da qul a'udhu bi rabbil falaq raka'an farko kenan. Wa qul a'udhu bi rabbin nas a raka'a ta biyu kuma Fatiha da qul a'udhu bi rabbin nas. Amma wannan a halin tafiya ne, saboda halin tafiya akwai gajiya. Annabi ya ce as-safar qita'atun min al-azabi. Tafiya ko yaya akwai wani ɗanɗano na rashin jin daɗi a cikin tafiya, ko a jirgi kai ta bakonci ma zai kan maka, kuma idan kai ta a jirgi ma ai ya fi tashin hankali. Mutumin da baka kasa in ba sauka ko kai ba ina hankalinka zai kwanta, musamman cikin damana aka wuta wani girgije aka jijjiga aka jijjiga, abin da ka tafi ma duk ka manta. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Ibn Khuzaima suka rawaito shi, da kuma Ibn Bashran fil Amali wa Ibn Abi Shayba wa sahahahu al-Hakim wa wafaqahu az-Zahabi. Wa qala li Uqbah bin Amir radiyallahu anhu اقرأ في صلاتك المعوذتين فما تعوذ متعوذ بمثلهما. Annabi ya ce da Uqba ibn Amir, ya ce da shi iqra fi salatika almu'awwizatayn, a cikin sallanka ka rinka karanta qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Fama ta'awwaza muta'awwizun bimislihima, duk mai isti'aza ba zai taɓa yin isti'aza ba da wani abin isti'azan da ya fi wannan biyun. Duk wani lafazi da za ka yi amfani da shi don neman tsari a bayan kula'uzai ɗin nan yake. Duk kuma abin da kake so a nemi tsarin da kai, kula'uzan sun ƙunshi haka. Ko me kake jin tsoro, ko me yake maka barazana, ko waye ke ɗaga ma hankali, kul a'udhu ta ishe. Da mai tsafi da mai sihiri da mai menene, In dai ka karanta qul a'udhu ka ishe shi, ka gama da shi kuma sai dai wani ba shi ba yayi ya gama ba yadda zai da kai insha Allah. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima, mai isti'aza ba zai taba yin isti'aza ba da kwatankwacin guda biyun nan. To annabi ya ce da Uquba iqra fi salatika, karanta a cikin sallarka. Wace kenan? A'a, ya shafi kowace sallah, domin sala ismul jinsi gashi an yi idafa ɗinsa zuwa ga kafu damir. Kafu damir kuma menene? Na kira ne ko ma'arifa ne? Ma'arifa ne. Habba mala damiri ka ce masa na kira, ittaqillaha. Duk zamirin duniya ma'arifa ne. ضمير المخاطب، ضمير الغائب، ضمير المتكلم، duk inda zamiri yake ma'arifa ne. An gane ko? Shine sai nakiratun qabilu al mu'arrifa aw waqi'un mawqi'a ma qad zukira wa ghayruhu ma'rifatun kahum wa zi wa Hindu wa ibni wal gulamu wallazi. Dukkan wannan ma'arifa ne. Wa ghayruhu, ghayrun nakira kenan, shine ma'rifatun kahum. Kaga lafazin hum damiri ne, yana nufin kowane irin damiri. Wa zi ismul mawsul, wa Hindu alam kenan, wa ibni al mudaf kenan, wal gulamu abin da duk aka shigar masa da alif da lam, wallazi dukkan waɗannan gaba ɗaya haɗe su duk ma'arifa ne. Saboda haka damiri ma'arifa ne. To kaga salat ismul jins ne kenan, ta shafi kowace sallah, jinsin kowace sallah zai shiga ƙarƙashin salatika, sai kuma aka yi idafa ɗinsa zuwa ga ma'arifa. To wannan yana nufin umumi kenan. A cikin kowace sallah kaga dama za ka karanta kula uzan nan, farilla ce, nafila ce, asubahi ce, safiya ce, ko ina ne, illa iyaka asubahi ta shiga nan gurin cikin taro bayan an keɓance ta da hadisin ta da ya gabata. Iqra fi salatika, kowace sallah kenan, ko ta farilla ko ta nafila, ko ta asuba ko wanda ba ta asubahi ba, ka karanta me almu'awwizataini. Wa kana ahyanan, wannan hadisi kuwa Abu Dawud da Ahmad suka rawaito shi bi sanadin sahihi. Wa kana ahyanan yaqra'u bi akthar min zalika, wata rana annabi yana karanta abin da yafi haka tsawo. Wato wannan ya nuna mana annabi na yin salon karatu daban-daban a cikin sallan asubahi ko? Wata rana ya karanta suratu Qaf wato a raka'a farko, makamanciyarta a raka'a ta biyu. Wata rana ya ɗauki zawaka ya raba ta, rabin ta raka'an farko, rabi kuma raka'a ta biyu bayan Fatiha, ko makamanciyar izawaka kamar me, kamar wato suratul Hadid, kamar suratul Mujadala da makamantansu. Wata rana kuma annabi sallallahu alaihi wasallam idan a cikin tafiya ne sai ya karanta qula'uzai, an gane ko? Wata rana kuma annabi ya karanta izazul, raka'an farko izazul, ta biyu kuma izazul, ya taɓa yin haka. Wannan sai ya nuna mana karatun sallan asubahi ba a lizuntar yanayin karatu iri ɗaya. Wata rana za a yi dogo, wata rana a yi gajere. To saboda me? Wato idan an fara sallah akan kari, to babu laifi a yi dogon karatu saboda mutane su zo su riski jami'i. Idan mutane sun yi jinkiri ko liman ya yi jinkiri bai fito ba, ba a fara ba sallah ba sai bayan lokaci ya riga ya shiga makaranti, masallaci ya gama cika, to sai a ja gajeren karatu tun duk wanda ake jira sun zo. Wannan shine fikihun al'amarin. Idan ana cikin tafiya, halin tafiya kuma hali ne na samun hutu, to dan saboda haka sai a ja gajerun surori. Wannan shine dacewa da sunnar annabi. An fahimta ko? Wato liman zai kalli yanayin mutane. Ka saba cewa a al'adance yadda aka saba a masallaci kullum kukan yi sallah sahu biyar misali a masallacin ku, sallan asuba haka take. Wani lokacin ya iya karuwa ya fi biyar, wani lokacin kuma ya iya raguwa bai kai biyar ba, amma mafi rinjayen faruwa sahu biyar da makamancin sahu biyar kamar shida. Sai liman ka fito sai ka samu sahu biyar ɗin nan ya riga ya cika, to duk wanda ake jira ya zo kenan, ba bukatan sai ka ja dogon karatu. Amma sai ka fito za a fara sallah ka samu sahu ɗaya ne ko biyu kaɗai suka zo, sauran ba su zo ba, to sai ka ja dogon karatu. Kafin ku ƙara raka'an farko kowa ya zo da mai rugowa a guje har ya yi arwala yana jin tsoron ka ta kubuce har ya shiga ya daɗe, sannan aka yi rukuni. Saboda haka kana yin sallama ka wayo sai kaga dukkan jama'a sun samu sallah, kaga adadin da za su tashi suna cika raka'a kila ba su da yawa. To wannan shine fiqhun mas'ala. An fahimta da kyau? Wa kana ahyanan yaqra'u bi akthar min zalika fa kana yaqra'u 60 ayatan fa aksar. Wata rana annabi yana karanta abin da yafi wanda muka faɗa yawa, wani lokacin sai ya karanta aya 60 ko abin da yafi aya 60.
Kun gane da kyau? Wato a raka'an farko ko duka ta guda biyan kenan. Qala ba'd ruwati, wani sashi na marwaita wannan hadisi ya ce la adri fi ihdar raka'atayn aw fi kiltayhima. Shin yana nufin cewa annabi na karanta wannan ne a cikin dukkan raka'o'in biyu ko kuma kowace ɗaya dai yana karanta abin da yake 60 da makamancin 60? An gane ko? Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. To amma tunda an ce mafi yawa sama da haka kuma a ce aya 60, to ai zai iya fin abin da ya gabata baya. Cikin dan abin da ya gabata baya ai akwai surar da ya karanta wadda ita kanta tana da ayoyin da kusan haka ne ko? Ga mai ayoyi 96 idza waqa'atul waqi'a, amma kuma ya raba ta ne. To wannan na nuna kenan zai iya kasancewa a cikin raka'a ta farko ne da ta biyun kowace ya karanta makamancin haka, dan wannan karatun ya fi dukkan abin da ya gabata baya tsawo kenan. Wa kana yaqra'u bi suratir rumi, annabi ya kasance yakan karanta suratul rum a cikin sallan asubahi, wa ahyanan bi surati yasin, wani lokacin kuma ya karanta suratu yasin. To kaga suratul rum ita ma kusan aya 60 ce, an gane ko? Suratu yasin kuma 80 da wani abu, an gane ko? To yana karanta su a cikin sallan asuba, raka'an farko Fatiha da rabin suratu yasin, raka'a ta biyu kuma Fatiha da rabin ɗayan. Wa marratan sallar subha bi makkata, wata rana annabi yayi sallan asubahi a Makka, fastaftaha suratal mu'minina. Mun ce bi makkata saboda mamnu'un min as-sarf ko, ba za mu ce bi makkati. Idan mun ce bi makkati sai dai in ya zanto larura shi'iriya, amma in ba haka ba bi makkata majrurun bil fatati, sai dai in ya zanto a cikin waƙa ne to sukan ce bi makkati. Sai kasance abin nan kamar da yake cewa yaquluna ya hadha tarakta salataka wa lam ya'lamu anni usalli bi makkati. Wata waƙa da suke jingina Shehu Abdul Qadir, wai ya daina yin sallah, aka ce ya baka yin sallah shehi, ya ce kullum a Makka nake sallah, shi yasa ba ku ganin ina yi tare da ku. Haka fa ya ce, kuma haka suka faɗa. Wa marratan sallar subha bi Makkah fastaftaha suratul mu'minina, annabi ya yi sallan asubahi a Makka sai ya buɗe suratul mu'minina, wato qad aflaha al mu'minun, ita ce jerin sura ta 23, tana da ayoyi 118. Hatta jaa zikru Musa wa Haruna, har sai da ya zo wajen ambatan Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna, au zikri Isa, ko kuma wajen ambatan annabi Isa. Ma'ana dai marwayi ya manta, ko dai annabi ya faro har zuwa inda aka ce walaqad arsalna thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin, zikirin ambatan Annabi Musa kenan da ɗan uwansa Haruna. Ko kuma har zuwa inda aka ambaci annabi Isa wajen waja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Ibnu Maryam shine annabi Isa. To ko dai an zo can ko kuma har an zo can gurin, ya manta dai ina ne ƙarshen inda aka je. Yace shakka ba'dur ruwati, yayin da annabi ya zo nan akhazathu su'latun faraka'a, sai tari ya dame shi sai ya ruku'i. Wato yana tari yana tari ga tarin bai tsaya ba kawai sai ya ruku'i sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi ta'aliqan, hadisi mu'allaq, wa Muslim, haka babu Muslim kuma shi ya rawaito shi muttasil kenan. Wa huwa mukharrajun fil Irwa. Malam yayi takharijin hadisin a cikin littafin Irwaul Ghalil, shine jerin hadisi na 397. Wa kana ahyanan ya ummuhum fiha bis-saffat. Wani lokaci annabi yana yi wa mutane limancin asubahi ya karanta suratu Saffat. Wasaffat saffa fazzajirati zajra, wato ita ce jerin aya, jerin sura ta 77, tana kunshe da ayoyi kuma wato ainihin 182. Amma 77 ta kai haka kuwa? To, wa kana yusalliha yawmal jumu'ati, wani lokacin a sallan juma'a annabi yana ya kasance, ma'ana annabi ya kasance a sallan asubahi ta ranar juma'a yakan karanta alif lam mim as-sajada, tanzilu as-sajada kenan, suratu as-sajada, fi rak'ati al-ula, a raka'a ta farko, wa fi thaniya bi hal ata ala al-insani, a raka'a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da hal ata ala al-insani.
Na san dai bata kai 77 ba kam. Bata kai 37 ba, sai dai kuskuren ɗaba'a ne daga littafi. An gane ko? Ma'ana yakan karanta waɗannan surori guda biyu a lokacin sallan asubahi ta ranar Juma'a. Raka'an farko Fatiha da suratul Sajda, raka'a ta biyu Fatiha da hal ata alal insani. Suratul Safat dai bata kai 77 ba, sai ta zama ta nawa kenan? 37. Kuna da tabbas? Ya san ita ce ta 36, to Safat ko na bi mata. To ta 37 kenan. Sura ta 37 ba 77 ba kamar yadda aka rubuta ga wanda daba ta irin tawa kenan. Wannan hadisi da yake nuna cewa annabi na karanta wannan surori guda biyu a sallan asubahi ta ranar Juma'a, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. An gane ko? Wa kana yutawwilu fi ar-rak'ati al-ula wa yuqassiru fi ath-thaniya. A raka'a ta farko annabi ya kasance yana dogon karatu, a raka'a ta biyu annabi na gajeren karatu wani lokacin kenan. Wannan ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan shine sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam dangane da yanayin abin da yake karantawa a karatun sallan asubahi idan mutum ya zo sallan asubahi. An fahimta ko? Wato a nan gurin kaga ba mutum baya lizantar hali ɗaya, zai lizanci halaye ne kowanne da yanayin da ya dace, kamar yadda bayani ya riga ya gabata. Sannan kuma a cikin zaɓen surorin da annabi ya karanta za ka ga ya game komai. Galibi sallan asubahi mutane na tara hankalin su wajen sauraron karatu, matuƙar suna dan fahimtar ma'anonin ayoyin. Sai ga annabi na karanta ayoyin da sun ƙunshi wa'azi da yawa, kamar suratu Qaf wadda ta ƙunshi tauhidi da sauran al'amura, kamar suratu Idza Waqa'atul Waqi'a ta ƙunshi maganar kiyama da kashe-kashen mutane a ranar tashin kiyama da sauransu. Alqira'atu fi sunnatil fajr. Wannan matashiyar magana ta yanzu da za mu shiga abin da annabi yake karantawa ne a cikin raka'atanil fajr kafin sallan asubahi din. Abinda ya gabata baya abin da yake karantawa a sallan asubahi ta farilla, abin da za mu karanta yanzu abin da yake karantawa a raka'o'in nan guda biyu na nafila da ake yi kafin sallan asubahi, waɗanda suka fi suna da cewa raka'atul fajr, wanda annabi ce raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan raka'o'i guda biyu na asubahi da ake yi na nafila sun fi duniya da abin da ke cikinta. Wa amma qira'atuhu fi rak'atay sunnatil fajr fa kanat khafifatan jidda, hatta inna Aisha radhiyallahu anha kanat taqulu hal qara'a fiha bi ummil kitab. Malai ce wa amma qira'atuhu fi rak'atay sunnatil fajr, amma karatun da annabi yake yi a raka'o'i guda biyu na sallan asubahi kuwa fa kanat khafifatan jidda, wannan karatun ya zanto baya da yawa, gajeren karatu ke ƙwarai da gaske. Maganin cewa yana yin gajeren karatu, wannan Imam Ahmad ya rawaito haka da sanadi sahihi. Hatta inna Aisha radiyallahu anha kanat taqulu, har Aisha ta kasance tana cewa hal qara'a fiha bi ummil kitab, shin ko ya karanta Fatiha ma ko bai karasa Fatihar ba? Wato wannan na nuna gajeren karatu yake, wannan na nuna yana gajarta, yana takaita karatunsa wani lokacin akan Fatiha kadai ba tare da ya kara komai akai ba. Wannan kuma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa kana ahyanan yaqra'u ba'da al-Fatihati fil ula minhuma ayata qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ila akhir al-aya. A waɗansu lokuta annabi ya kasance yakan karanta bayan karatun Fatiha a raka'an farko minhuma cikin raka'o'i guda biyu yakan karanta ayata qulu amanna billahi, ayan nan ta qulu amanna billahi ita ce jerin aya ta 136 sura ta biyu suratul Baqara kenan, ila akhir aya zuwa ƙarshen aya. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Idan yayi Fatiha sai karanta wannan ayar kadai, shikenan sai ya ruku'i. Wa fil ukhra, a ɗaya raka'ar kuma idan ya tashi fa sai ya karanta ayan nan ta qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhiriha zuwa ƙarshen ayar, wadda ita ce aya ta 64 a cikin sura ta uku, suratu Ali Imran. Qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. A raka'a ta biyu kenan sai ya karanta wannan. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan hadisi Imam Muslim da Ibn Khuzaimah suka rawaito shi. Wa rubbama qara'a badalaha falamma ahassa Isa minhum al-kufra ila akhir al-aya. A wani lokacin a raka'a ta biyun maimakon ya karanta qul ya Ahlul kitabi sai ya karanta a madadin sai ya karanta min falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahad bi anna muslimun ila akhir al-aya, zuwa ƙarshen aya. Wannan ko ita ce aya ta 52 kenan. An gane ko? Wannan hadisi Imamu Muslim suka ya rawaito shi da Abu Dawud, wato ita kuma sura ta 3, suratu Ali Imran. Amma kaga ya rubuta sura ta 23 kenan. Wannan ma kuskuren ɗaba'a ne, sai ku goge biyan ku bar uku. An gane ko? Wato raka'an farko Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Raka'a ta biyu fa ko dai Fatiha da qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin zuwa ƙarshe, ko kuma Fatiha da falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah zuwa ƙarshe. Wa ahyanan yaqra'u qul ya ayyuhal kafiruna fil ula wa qul huwallahu ahad fil ukhra. Wani lokacin raka'an farko Fatiha da qul ya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu. Wannan hadisi Muslim da Abu Dawud suka rawaito shi. Wa kana yaqulu ni'ma as-suratani huma. Annabi ya kasance yana cewa ma dalla da surori biyu huma waɗannan din. Ni'ima suratani huma, wato ni'ima kenan fi'ilun jamid, ana zowa da shi li insha'il madahi dan nuna yaban abu sai a ce ni'ima, in kushe ne sai a ce bi'isa. Da ni'ima da bi'isa kuma a babi ɗaya ake sa su cikin babukan nahau. Kowanne fi'ilun madin jamid, fi'ili madi ne daskararren fi'ili, bi ma'ana la ya'ti minhu mudari'un wala amrun, baya da fi'ili mudari'i, baya da me, baya da amri. Wa sami'a rajulan yaqra'u as-surata al-ula fi ar-rak'ati al-ula faqala hadha 'abdun amana bi rabbi. Annabi ya ji wani mutum a raka'an farko ta raka'atan al-fajr yayi Fatiha da kulliya, sai ce hadha abdun amana bi rabbi, wannan bawa ne wanda ya yi imani da ubangijinsa. Thumma qara'a as-surata ath-thaniyata fi ar-rak'ati al-ukhra, sai ya karanta surar ta biyu ita ce kulliya a raka'a ta biyu. Fa qala hadha abdun Arafa rabbahu, sai ce wannan bawa ne da ya san ubangijinsa. Waɗannan surori guda biyu, kulliya da kuma wato qul huwallahu ahad, galibi annabi yana yawan karanta su a cikin dukkan nafilfilin da suke adadin yin su raka'a biyu ne. Kamar me? Kamar raka'atan al-fajr raka'a biyu ne, ba a yin sama da biyu. Kamar raka'atat tawaf, raka'o'i biyu da ake bayan mutum ya gama dawafi na umara ko na haji, raka'a biyu ne, ba a yin sama da biyu. An gane ko? To galibi annabi a cikin sallolin da ake raka'a biyu biyu yakan karanta waɗannan raka'an farko Fatiha da qul ya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An fahimta ko? Wa alaikum assalam.
Wannan ya nuna cewa raka'atul fajr farko a bayyane yake ko
A ba shi ke nuna cewa a bayyane yake ko a sirrance ba, saboda za su iya ruwaitowa daga gare shi ko da ba a bayyane yake yi ba, cewa an ruwaito yana yin kaza. Domin kaga galibi ma ai raka'atan alfajr din ba a masallaci ke ba, gidansa yake yi. Ka fahimta da kyau? Akan iya ruwaito abu ko da abin nan, amma galibin abin da ake so a yi karatu a rakatan alfajr shine sirrance, karatun sirrance. Wannan hadisi Imam Tahawi da Ibn Hibban suka ruwaito shi. Ibn Hibban ya ruwaito cikin sahihinsa, wa Ibn Bashran wa hasanahu al-Hafiz fil ahadith al-atiya fil ahadith al-aliyat. Wato Ibn Hajar kuma ya ce hadisi ne hasan a cikin littafin sa al-ahadith al-aliyat. Yau dai ku yi haƙuri, ba na jin nishaɗin karatun sosai kam. Na biyu, salatu zuhuri. Bayan an kammala bayanin abubuwan da annabi ke karantawa a cikin sallan asubahi, to kuma za a yi bayanin abubuwan da yake karantawa a cikin sallan azhar. Wannan domin kwaɗaitar da mutane kowa ya rayu kan sunnar annabi, mace ko namiji.
Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Kyakkyawan abin koyi dai gashi nan cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mace ko namiji, ba ka da wani abin koyi a duniyar nan sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zaka yi koyi da shi ne, zaka yi koyi da shi ne in yayi koyi da annabi. Da zaran ya saba wa annabi to bai zama shi abin koyi ba, sai ka watsar da shi. An gane ku? Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn wa yutawwilu fil ula ma la yutawwilu fi thaniyah. A karatun sallan azhar annabi ya kasance a raka'o'i biyun farko yakan karanta Fatiha da sura kowace raka'a guda biyun nan ta farko. Wa yutawwilu fil ula, a raka'an farko sai ya tsawaita karatun surar ya zanto yana da tsawo, ma la yutawwilu fi thaniya, irin tsawaitawar da baya yin ta a raka'a ta biyu. Wato koyaya ana son raka'a ta farko ta tsara raka'a ta biyu tsawo dangane da surar da zaka karanta. Kun gane ko? Wannan hadisi ko Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa kana ahyanan yutiluha hatta annahu kanat salatu adh-dhuhri tuqamu fayadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi fayaqdi hajatahu thumma ya'ti manzilahu thumma yatawadda thumma ya'ti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi ar-rak'ati al-ula mimma yutawwiluha. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawaita sallah, karatun sallan azhar, hatta annahu kanat tuqamu salatu zuhri, har an kasance ana yin iqama ta sallan azhar. Fa yazhabu az-zahibu ila al-baqi, matafiyi ya fita daga garin Madina ya je Baqi'a. Baqi'a din a lokacin bayan garin Madina ne, inda makabartan nan take ta Baqi'a. Sai mutum ya tafi can sashin da Baqi'a take, fa yaqdi hajatahu, ya biya bukatansa, thumma ya'ti manzilahu, sannan ya dawo gidansa, thumma yatawadda, yayi alwala a gida, thumma ya'ti, sannan ya zo masallaci. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi rak'atul ula, annabi ko na raka'an farko bai riga yayi ruku'i ba, mimma yutawwiluha, saboda tsawaita ta da yake yi. Kamar yanzu a ce ayi iqama, sai mutum ya ɗauki buta daga nan ɗin nan gadan kai ya tafi can wajen bayan legal kenan, ya je ya gama abin da zai, ya dawo masallaci ya zo ya alwala kuma ya shigo, kuma ana cikin raka'an farko ba a karasa ba. A wata sallah? A sallan azhar. An yanzu mutane za su yi maka zanga-zanga ne su tafi su baka waje. Da wanda zai ce zafi ya dame shi, ba fanka a masallaci, an ɗauke wuta, an yi kaza, a yi maza a ƙare da sauransu. Mutane duk za su yi tafiyar su ne, ba za su iya jurewa ba. Su sahabbai abin da suke wa kansu, wato ainihin suke ba kansu kewa da shi, ko da ibada ta yi tsawo sai su ɗanɗana cewa wahalar da ke cikin ibadan nan in an kwatanta ta da wahalar wuta da wahalar ranar tashin kiyama wanne ya fi? To bari mu haƙura da wannan wahalar don tserewa waccan babbar. Amma idan muka guji wannan, ya za mu kuma mu guje wa waccan? Su sun sa ko wahala guda biyu, idan Allah ya ga dama sai tsere da kai daga guda biyun duka, amma dai ka gujewa wannan ta farko, gara ka fada cikin ta farko dan ka gujewa wace ta ƙarshe kenan. To dan Allah ce wal akhiratu khairul laka min al ula. Shi yasa da za a fita yaki lokacin Tabuka ana tsananin zafin rana, munafikai suke ta zuga yan uwansu, la tanfiru fil harri, kar ku fita ana tsananin zafi. Sai Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Sai da su wuta jahannama ta fi zafi da suna da fahimtar me suke yi. Wannan hadisi Imam Muslim da Bukhari suka ruwaito, amma Bukhari ya ruwaito shi ne fi juz'ul qira'a a cikin littafin sa juz'ul qira'ati khalf al-imam. Wa kanu yazunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu ar-rak'ata al-ula. Sahabbai sun kasance suna fassara tsayawa dadewar da annabi ke raka'an farko, suna fassara haka da cewa annabin yana yin haka dan mutane su riki raka'an farko, kowa ya zanto ya samu sallah cikakkiya. Wato wannan ya nuna a sauran raka'o'in kuma baya tsawaitawa da yawa kamar ta farkon. Zai tsawaita ta farko wato har mutane su zo su riska, amma sauran kuma ba sai ya tsawaita makamantan waɗannan ba. Wannan Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi sahihi wa Ibn Khuzaimah. Wa kana yaqra'u fi kullin min ar-rak'atayn qadra 30 ayatan, qadra ayati alif lam mim tanzilu sajda wa fiha al-Fatiha.
Wato annabi yana karanta a cikin kowace raka'a ɗaya daga cikin guda biyun farko ɗin nan, yana karanta gwargwadon ayoyi 30 fa, wato gwargwadon tsawon suratul sajda kenan. Raka'an farko kamar suratul sajda, ta biyu kuma haka, wani lokacin yakan yi haka kenan, ya daidaita raka'o'in ba tare da ya tsawaita ta farko sama da ta biyu ba. Wa ahyanan kana yaqra'u bis wa fiha al-fatiha, gashi kuma zai karanta Fatiha kuma fa, kuma yayi waɗancan tsawon. Wa ahyanan kana yaqra'u bi was sama'i wat tariq. Ya kamata da a ce an sa wawun ɗin nan, dan na ga kamar a nan da ya daba ta babu wawun. To kila marwayacin ya ce bis sama'i wat tariq ne, to amma bi was sama'i wat tariq. Ya kasance yana karanta was sama'i wat tariq wani lokacin, da kuma was sama'i zatul buruj, da kuma wal layli idza yaghsha wa nahwiha min as-suwari. Wato raka'an farko kamar sama'i zatul buruj, raka'a ta biyu kamar sama'i wat tariq, ko wani lokacin kamar wal layli idza yaghsha, ko makamancin su kamar su shamsu wa duhaha, kamar su la uqsimu bi hadal balad da makamantan su kenan. An gane ko? Wa nahwiha min as-suwari. Wannan hadisi Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi kuma sahihi ne. Wa rubbama qara'a idza as-sama'u shaqqat. Wani lokacin annabi yakan karanta idza as-sama'u shaqqat wa nahwaha da makamanciyarta. Wannan Ibnu Khuzaimah ya rawaito shi a cikin sahihin littafin sa. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu fi adh-dhuhri wal 'asr bi ittirab lihiyatihi. Sahabbai sun kasance suna gane qira'an annabi a cikin sallan azhar da la'asar, sukan gane cewa annabi na cikin karatu da me? Bi ittirabi lihiyatihi, da motsin gemunsa. In suka ga haɓarsa tana yin sama tana ƙasa, to yana yin karatu kenan. Wannan ya nuna yana gudanar da haruffan akan harshensa, sai dai ba a jin sautin. To wannan shine sunna a cikin karatun sallan asubahi da kuma karatun me? Da kuma a wato sallan azhar da kuma sallan la'asar. Wannan shine sunna wajen wannan. Ka ɓoye karatun. To kuma ɓoye karatun fa ba wai ana nufin ka yi shi a zuci ba. Dan yanzu idan ka ga dama ka rufe bakin ka kai shiru sai ka karanta Fatiha a zuci. To wannan ba a kiran shi sirrance, karatun zuci kenan. Da kai da wanda bai karatu ba duk ɗaya kuke. Duk wanda ya karatun zuci cikin sallah bai karatu ba, to kuma bai da sallah kenan. Dole karatu ko na sirrance ko na bayyane. Na bayyane a ji sauti, ga harshe na gudana kuma ana jin sauti. Na sirrance kuma harshe na gudana na furta lafuzza amma ba a jin sauti. Kun fahimta da kyau? Dan waɗansu ba su fahimci sirrance ba sai su yi karatun zuci shine sirrance. Shi ko matakin magana guda uku ne, ko dai bayyane ko sirrance ko abin da yake na zuci. Kuma don Allah ya haɗa su cikin aya ɗaya, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In tajhar bil qawli hadha jahrun, fa innahu ya'lamu sirra hadha sirrun, wa akhfa yani akhfa min as-sirri shine kalamun nafs, zancen zuci kenan, hadisun nafs, zancen zuci shine akhfa. To kowanne Allah ya sani da na bayyana da wancan. To sai dai a ibada idan ka zo zikiri ko ka zo salati ko kai na bayyane in wurin bayyanawa ake buƙata, ko kai surance in suranta ake buƙata. In ka zo karatu kuma ko kai a bayyane in wurin bayyanawa ne, ko kai a sirrance in sirrantawa ake buƙata. An fahimta ko? To sirranta wannan kuma kaga da bambanci kenan da maganar zuci kenan. Ko wajen sallah kai karatu a sirrance ba kai karatu ba, me kace? Wannan ba a kiran shi da suna kira'a, ba a kiran shi da suna tilawa. Za mu ce ka karanta Qur'ani? Ba za mu ce ka karanta Qur'ani ba. Kai ma ba za ka ce ka karanta Qur'ani ba. Ka yi tunanin Qur'ani kawai, ka yi tunanin suratul Fatiha. Yaushe za ka karanta? Lafazin ka ya furta, ko a surance ko a bayyana, to shikenan sai a ce ka karanta. Amma in a zuci ka kawo, to wannan ka yi tunanin suratul Fatiha ke. To ita ko suratul Fatiha ba tunanin ta ba ake, karanta ta ake. Faqra'u, haka Allah ya ce, faqra'u ma tayassara min alqur'ani. To abin da kai kuma la yusamma qira'a li'annahu hadithun nafs, wa hadithun nafs la yusamma qira'a. Ka gane da kyau? To wannan hadisi Bukhari da Abu Dawud suka rawaito cewa idan annabi na karatun sirrance ana gane me? Ana ganewa bi turabi lihiyati. To wannan kaga zai ƙara taimaka mana ku gane cewa dan can an ce annabi yana karanta kaza, yana karanta kaza rakatan alfajr, wannan ba yana nufin yana yin karatun rakatan alfajr ba ne a bayyane. Dan nan gashi an ce yana karanta kaza, yana karanta kaza a zahar da la'asar, to kuma a bayyane kafin a gane hakan? Ashe labarta musu yi sai suka ruwaito. Kun fahimta da kyau? Na'am. An ce me?
Haka ne, yace haza abdun amana bi rabbi, da yaji shi kuma yace haza abdun Arafa rabbu. Da gangan na faɗo maganar ne shiru dai in ji da an je ƙarshen karatu da na yi muku gori, yanzu kai belin ku dukan ku. Ma'ana na ce ana yin karatun sirrance ko? To sai kuma ga annabi ya ji wani mutum a raka'atan al-fajr, raka'an farko ya karanta me? Qul ya, sai ce haza abdun amana bi rabbi. A raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da me? Qul huwallahu, yace haza abdun Arafa rabbu. Mun karanta wannan, gashi lalle annabi ya ji kenan. An fahimta da kyau? To kuma can gurin sai muka ce kuma annabi nayi a sirrance, sai kuma muka yi shiru muka wuce. Kaga ya kamata da ku yi tambaya, sai Allah sa wannan bawan Allah ya tambaya. Tambaya ce mai kyau. Wato wannan shine ke nuna jawaz, cewa in kai a bayyana ja'izi ne, amma mustahabi ne ka sirranta. In ka bayyana, shin ka aikata haramun? A'a, dan ga annabi ya ƙyale wani ya bayyana. Waɗansu suka ce a wannan na nuna jawaz ne mustawa tarafai ne, in ka ga dama ka sirranta, in ka ga dama ka bayyana, kowanne kai yayi. Ka fahimta da kyau? Qira'atuhu sallallahu alaihi wa sallama ayatin ba'da al-fatihati fil akhiratayn. Matashiyar magana ta gaba, qira'ar annabi wani sashi na ayoyi ba'da al-fatiha bayan karatun fatiha a yaushe? Fil akhiratayn, a raka'o'i biyun ƙarshe. Wato annabi wani lokacin a raka'o'i biyun ƙarshe ma bayan ya karanta fatiha sai ya karanta wani ɓangare na ayoyi. Wa kana yaj'alu ar-rak'atayn al-akhiratayn aqsara min al-ulayayn qadra an-nisfi, qadra 15 ayatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sanya raka'o'i biyun ƙarshe su zanto mafi gajarta sama da biyun farko, qadran nisfi, su zanto kamar rabin na farko. Wato wannan ya nuna kenan idan a raka'an farko annabi ya yi karatun fatiha ya karanta wani adadi na ayoyi kamar 30, a raka'a ta biyu fa, in biyun farko ya yi haka, idan ya zo biyun ƙarshe kuma sai me? Fatiha da kome aya 15. Kadran nisfi, kamar rabin biyun farko, kadar 15 aya, kamar gwagwadon aya 15. Wato wannan na nuna mana halaccin yin karatun wani sashi na ayoyi a karatun raka'o'i biyun ƙarshe a zahar da la'asar. Kun fahimta da kyau? Ya halatta ka karanta waɗansu ayoyi. In za ka karanta ayoyi gwargwadon me za ka karanta? Gwargwadon aya 15. Ba lalle ne sai ya kai haka ba, in bai kai haka ba ma yayi. Wannan hadisi ko Imam Ahmad ya ruwaito shi. Wa fil hadisi dalilun ala anna ziyadata ala al-fatihati fi ar-rak'atayn al-akhiratayn sunnah. Malai ce wannan hadisi a cikin sa akwai dalili gamsasshe bisa ga cewa ƙara wani abu bayan Fatiha a raka'o'i biyun ƙarshe wannan sunna ne. Wa alaihi jam'un min as-sahabati, akan wannan fatawa taron sahabbai suke, wani taro na sahabbai, minhum Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, daga cikin su akwai Abubakar Siddiq. Wa huwa qaulul Imam Shafi'i, kuma wannan shine maganar Imam Shafi'i, shi ma kan haka ya tafi, sawa'un kana zalika fi dhuhri aw ghayriha, wannan a cikin azhar ne ko waninta, kamar la'asar kenan ko isha'i. Wa akhadha bihi min ulama'ina al-mutaakhirin Abu al-Hasanat al-Laknawi, daga cikin malaman ƙarshen zamanin mu na yau wanda suka yi riko da wannan magana akwai Abul Hasanat al-Laknawi a cikin littafin sa at-Ta'liqul Mumajjad ala Muwatta'i Muhammad. Wa kala yace wa aghraba ba'd ashabina haythu awjabu sujud as-sahwi bi qira'ati suratin fil ukhrayayn. Yan Hanafiya kenan, sunan yan tagifi, suka ce ba za ka ƙara komai ba raka'o'i biyan ƙarshe, suka ce sam ba za ka ƙara wani abu ba. Ga kuma hadisin annabi ya nuna in ka ƙara ba komai a kanka, amma su sun ce kwata kwata karka yadda ka ƙara wani abu a cikin raka'o'i biyu na ƙarshe. Har ma suka ce yace wa aghraba ba'd ashabina, wani sashi na malaman mazhaban mu sun zo da magana garibiya, haythu aujabu sujud sahwi, ta yadda suka wajabta cewa sai mutum ya sujudar rabkanwa bi qira'ati suratin fil ukhrayn, idan ya kuskure ya karanta sura a raka'o'i biyun ƙarshe to sai yayi ne sujudan ba'di. Wa qad raddahu shirrahul minya, malaman da suka yi sharhin littafin almuniya, wani babban littafi ne a mazhabar su, sun yi raddin wannan magana. Wannan malamai a cikin sa akwai Ibrahim al-Halabi da Ibn Amir Haj wa gairuhuma da waɗansu su bi ahsan raddin, wato ainihin da mafi kyawun raddi.
Yace wala shakka fi anna man qala bi zalika lam yablughu hadith. Ko shakka babu duk wanda suka ba da wannan fatawa cewa in ka karanta sura a raka'o'i biyun ƙarshe wai sai ka sujudu sahwi, ko shakka babu hadisi bai zo gare su ba ne ba. Yace walau balagahu lam yatafawwaha bihi, da hadisi ya zo masa da ba zai furta wannan magana ba. In ba haka ba ya hadisi zai zo annabi sai a iya karawa, wani ya zo ce in ka kara sai ka sujudu sahwi. An gane ko? Wato shi Imam Lakanawi yake baiwa uzuri ga waɗansu malaman mazhaba su da suka yi wannan abu. Wa rubbama iktasara fihima. Fatiha a kowace raka'a. Wato malam Albani kamar raddi yake ga mutane biyu. Na farko yana raddi cewa Fatihan wajibi ce, wato kaga waɗanda su kuma suke ganin ba wajibi bace ba su ne ƴan mazhaban Abu Hanifa, wanda sun ce karatun Fatiha ba wajibi ba ne, ko me in dai ka karanta wani abu na Qur'ani ya wadatar. Na biyu kuma yana raddi ga waɗanda suke cewa Fatiha din sun yadda wajibi ce, amma ba lallai ba ne ka yi ta cikin kowace raka'a, in ka yi ta a mafi rinjayen raka'a ya wadatar, kamar ka yi raka'a uku dan a ta ƙarshe baka yi ba ba komai. To su kuma da ya ce wujubu qira'atul Fatiha fi kulli raka'a ya zanto shi ma raddi gare su kenan gaba ɗaya, amma ba sai ya faɗi sunayen su ba, sai da duk wanda ya san waɗancan akwal din ya san raddin akai. Dan Allah masu surutu su daina, dan Allah. Wa qad amara al-musii'a salatihi, wa qad amara al-musii'a salatihi bi qira'ati al-fatihati fi kulli rak'atin haythu qala lahu ba'da an amarahu bi qira'atiha fi ar-rak'ati al-ula thumma af'al dhalika fi salatika kulliha. Annabi ya umarci mutumin nan da yake muna sallansa, ya umarce su da karatun Fatiha cikin kowace raka'a, yayin da ya faɗa masa ba da an amarahu bi qira'atiha, bayan ya umarce shi da ya karanta Fatiha a raka'an farko din fi raka'atul ula, sai ya ce da shi kuma summa fa'al zalika fi salatika kulliha, kai hakan a cikin dukkan sallarka. Wannan sai nuna cikin kowace raka'a ce ka karanta Fatiha kenan. Wannan shine mahallu shahid a wurin Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wannan hadisi kuma ifa'al zalika fi salatika kulliha, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Wa fi riwayatin fi kulli raka'a, a wata riwaya ma qarara ya ce da shi fi kulli raka'a. Wannan kuma wato Imam Ahmad ya rawaito shi bi sanadin jayyid. Wa kana yusmi'uhum al-ayata ahyanan, annabi ya kasance yana jiyar da mutane aya ɗaya wani lokacin, wato gwargwadon aya ɗaya kawai ya furta ta a bayyana mutane su ji a karatun azhar din, wato ainihin kola asar. Wannan hadisi kuma wato ainihin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. An gane ko? Wa kanu yasma'una minhu an-naghmata bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Wani lokacin sahabbai sukan ji annagma, annagma shine kamar gungunin annabi yana karanta, wato dirin karatunsa ba a bayyana gaba ɗaya ba, amma dirin karatun ya dan bayyana sun ji sabbih isma rabbikal a'la, dirin karatun ya bayyana sun ji hal ataka hadisul ghashiya. Wani lokacin sahabbai sun ji haka, amma wannan ba bayyana ba ne ba. An gane ko? Wa kana ahyanan yaqra'u bis sama'i zatil buruj wa bis sama'i wat tariq wa nahwihima min as-suwari. A wani lokacin yakan karanta was sama'i zatil buruj, haka ne, da kuma was sama'i wat tariq daga cikin surori. Wannan maimai ne yayi akan abin da ya riga gabata a baya. Wa ahyanan yaqra'u bil layli idha yaghsha wa nahwiha. Wannan maiman ma ni abin da na fi tsammani da na karanta wajen kila maimai ne daga wajen su masu ɗaba'ar littafin, domin babin da ake kai ana babi ne na wajibcin karatun Fatiha a kowace raka'a wanda bai shafi kawo sura ba a ciki. Kun fahimta da kyau? To salatul asri, sallar la'asar fa mai annabi ke karantawa. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fil ulayayn bi fatihatil kitab wa suratayn. Wani lokaci a raka'a biyan farko annabi na karanta Fatiha da kuma wato ya karanta Fatiha da kuma sura biyu. Wa yutawwilu fil ula ma la yutawwilu fil thaniya. Anan ma dogon karatun da ya a farko baya yi irin sa a raka'a ta biyu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa kanu yazunnuna annahu yuridu bizalika an yudrika an-nasu ar-raka'ata. Sahabbai sun kasance suna ƙirga wannan cewa annabi na yin hakan dan mutane su riski sallah. Wannan kuma Abu Dawud ya rawaito bi sanadin sahihin wa Ibn Khuzaimah. Wa kana yaqra'u fi kulli minhuma qadra 15 aya.
Wani lokacin a cikin sallar la'asar raka'o'i biyun farko din gaba ɗaya gwargwadon abin da yake karantawa shine aya 15, qadara nisfi ma yaqra'u fi kulli min rak'atayn al-ulayayn min az-zuhri, gwargwadon rabin abin da yake karantawa a raka'o'i biyun farko na azhar, to rabin sa shi ke karantawa a me a la'asar. Wannan sai nuna karatun sallar la'asar wato bai kai na azhar dogon karatu ba. Kun fahimta ko? Wa kana yaj'alu ar-rak'atayn al-akhiratayn akthar min al-ulayayn, wato raka'o'i biyun ƙarshe na la'asar kuma sai sa su zanto gajeru ba kaman guda biyun farko ba, kadar nisfihi ma kamar rabin su, wato kowanne kamar aya bakwai bakwai kenan ko na makamancin haka. Wa kana yaqra'u fihi ma bi fatihatil kitab, tare da haka kuma yana karanta Fatiha duk a cikin su. Wa kana yusmi'u min ayata ahyanan, wani lokacin ba wai kullun da kullun ba, annabi na jiyar da su gwargwadon aya ɗaya. Wa yaqra'u bis suwari allati zakarna fi salati zuhuri, wani lokacin yakan karanta surorin da muka karanta kuma a sallan azhar. Sai dai abin da muka gabatar a baya shine mafi rinjayen faruwa. To ina ga yau da yakan dai karatun da yakan na gaji haka, lallai ba ni da nishaɗi yau sosai. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi ya ce mana. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A matsayin mu na masu sauraron karatu muna sanar da kai cewa karatun da ake ya ƙunshi mutane kala huɗu. Akwai 'yan uwanka malamai, akwai kuma ɗalibai, akwai wannan fa ina karanta abin da yake faɗa ne, akwai kuma jahilai, akwai kuma masu mummunar aƙida don su ji kuskuren ka su je su ɗoras. To a karatunka na 10 ga watan 5 98, abin tambaya, shin tara jama'a a yi wa mamaci ƙira'a ɗin shine bid'a, yin karatun ne bid'a, ko kuma addu'ar ce bid'a, ko kuma duka ne bid'a? Ana neman ƙarin bayani. Eh? A'a, ba mu san kowane kaso yake ciki ba. A dama ba wai ni kaɗai ba, duk mai karantarwa in dai zai tara mutane ko in dai mutane za su taru, ai sai wannan adadin da ya baka ma zai taru na azuzuwan mutane din da sauransu. To kuma shi yasa shi kullum mai karantarwa ake son ko don lokaci, kuma dama kar ka ɗauka cewa wai duk wanda ya zo zauna kafi a cikin masu sauraro za a samu waɗanda suka fi ka fahimta, suka fi ka hazaka. Akwai kuma waɗanda suke zuwa su ma don tunawa da kansu ilimin, akwai kuma waɗanda suke zuwa kamar yadda ka faɗa don kawai su ji kuskure da sauransu. Akwai kuma kaza, akwai kuma kaza. Wannan dama ƙalubalen ne na rayuwa. Shi yasa koya idan kana karatun kai kuma dole sai kana muzakara, ba dan komai ba, dan saboda ko ta kwanan irin waɗancan ɗin da sauransu. To amma abin tambaya nan gurin, mu koma kan abin da ya tambaya kai. Abin da muka ce, abin da yake sunna idan mutum ya mutu a yi masa addu'a. Addu'an nan sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa istighfari ake yi. Istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, yanzu nan ana masa tambaya. Annabi ya faɗa haka daidai lokacin da an binne wani bawan Allah. Wannan sai nuna istighfari ake a lokacin nan. Da a ce a rarraba karatun Qur'ani a karanta a sauke shine abin da yafi daidai, to da ba wanda zai fi Annabi gano haka din, da shi ya kamata ya fara yi. To sai Annabi bai wannan ba, sai ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Kuma istighfarin nan ita ce Allah ya ce da Annabi yayi, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Duk wannan mun riga mun faɗi wannan, su ne dalilai waɗanda suke nuna cewa abin da ake wa mutum addu'a, addu'a kuma ta ƙunshi istighfari, neman a yafe masa sama da komai. Amma ka zo ka karanta Qur'ani ka sauke, wannan bid'a ne. Abin da yasa zama bid'a, babu wani annabi bai taɓa yi ba tare da cewa an yi masa rasuwa wanda ya ji takaicinta. An gane ko? An yi masa rasuwa da ji takaicinta, ba ɗaya ba ba biyu ba. Za ku iya tuno manya-manyan rasuwa da aka wa Annabi ji takaicinta? Ku cire rasuwar Abu Talib banda ita, ku kawo wata banda ita. Rasuwar Khadija ta farko kenan ko? Rasuwar Hamza da ya yi istishhadi a yaƙin Uhud. Rasuwar Ibrahim ɗansa kenan, wanda idan sa har yana zubar da hawaye, yana cewa amma ba za mu ce komai ba sai abin da Allah ya izini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwan komandojinsa guda uku, Zaid bin Harisa Ja'far ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha lokaci guda a yaƙin Mu'ta. Duk wannan annabi ya ji takaicin mutuwar waɗannan. To ko da waɗannan matakaita a kansu, daga cikin waɗannan bayan Allah da duk suka mutu kuma annabi ya ji takaicin mutuwarsu, waɗanne ne a rasuwar wane ne annabi ya kirawo mutane ya raba Qur'ani warka warka, aka ba Abubakar warka 5, wancan izu 6, wancan izu 1.5, wancan izu 3, aka ce a sauƙi. A ina aka yi wannan? To kaga kana saurare kenan a kawo. To sai a zo kuma lokacin halifanci Abubakar yaushe yayi wannan, sai a zo Umar yaushe yayi wannan, ko Usman ko Ali yaushe ɗaya daga cikin su aka yi mutuwa suka tara mutane suka ce a zo a yi kira'a, a zo a sauke Qur'ani. Wato sai ne ga cewa idan mutum bai fahimci bayanin ranar Juma'a ba, kamar kuma ba wani abin da zan faɗa ya fahimta. Shi yasa wani lokacin ake cewa babu abin da ya fi wahala a duniya irin bayyana abin da yake bayyananne. An gane ko? Yanzu abu ne mai sauƙi idan ka zo ka samu mutane aka ce ka ce ai wanda ya sai misali kwamfuta, mutanen da suke zaune a karkara ba san kwamfuta ba, sai su ce meye kwamfuta, kaga sai ka yi bayani shine kaza shine kaza shine kaza shine kaza. Wani ya sai selula, meye selula, sai ka yi bayani shine kaza shine kaza shine kaza. Amma sai ka ce wani ya sha ruwa, sai a tambaye ka to meye ruwa? Fassara ruwa ɗin nan tafi bayyana kwamfuta wahala. Ba haka ba ne ba? Dan abu ne bayyananne. To sai na ga cewa ranar Juma'a na bayyana cewa misali waɗannan al'amurra bid'a ne, sai kuma na ce a cikin bayanin a lura ba wai nafsin karatu dan kasancewa karanta Qur'ani abu ne mai kyau ba shi ke nuna kai shi a ko ina ba, kuma sai inda shari'a ta yi izini. Na ce yanzu karatun Qur'ani abu ne mai kyau, amma an hana annabi ya a cikin ruku'i ko a cikin sujada. Idan mutum ya yi karatun Qur'ani a cikin ruku'i ko sujada ya saba annabi, tunda annabi da kansa an hana shi a wannan. To amma dan karatu baya da kyau ko dan ka kai shi inda bai dace ba? Dan ka kai shi inda bai dace. Karatun shi kadai yana da kyau, amma mai wace ka kai shi gidan mutuwa? Wace ka kai shi wurin makoki? A nan ne bid'ar take. Kuma mizanin da zaka bi ka gane bid'a a cikin kowane irin al'amari shine abu ne a sa masa suna ibada da ake sa ran samun lada akai, ya zanto kuma annabi bai taɓa yin sa ba. Kaga abu ya zama mai ibada banda al'amura na rayuwa ta yau da gobe, ya zanto ana buƙatar lada akai, ya zanto annabi bai yi shi ba. Duk abin da ya hada wannan ya zama mai kenan, ya zama bid'a. Wato abin da ke ɗora mutane kai rashin fahimtar meye bid'a din. Su da an ce bid'a mutanen mu sai su ɗauka kada kada ne bid'a, kada ganga shine bid'a, goge, kutugi, kada kotso, kada taushe, dundufa, kalangu, busa algaita, sarewa, wannan su ne bid'a. Haka mutane suka ɗauka wannan su ne bid'a. Waɗannan dangin kayan haram ne gaba ɗaya, ba sa shiga cikin ibada. Ba wanda zai busa sarewa ya ce za a ba shi lada sau adadi kaza, ya san dai ya more kawai ya gwangwaje. Yanzu kawai abin da yake zai ce ko dai abin ya zama halal ko ya zama haramun, yayi ƙoƙarin ya ce maka ai halal ne, sai kuma ka ce masa haramun ne saboda kaza. A ran gurin babi ne na haramci ko halacci, inda bid'a take shiga babi na ibada, cewa abin nan ibada ne za a samu lada ko ba za a samu lada ba. Duk abin da yake ibada ne za a samu lada to sai zanto sunna ne annabi yayi shi. Duk abin da yake kayi shi ka ba shi siffar ibada amma annabi bai taɓa yin sa ba, kuma kai itikadin samun lada shi kenan ya zama bid'a kenan. To abin da mutane ba sa ganewa menene bid'a kenan. Kuma a ƙasar Hausa malamai da dama sun yi ƙoƙarin karantar da addini, to amma kuma galibi karatun da aka yi ta mai da hankali akai falan ɗaya ne kawai, fiqhun mazhabar malikiya. Karatun fiqhu wani ɓangare ɗaya ne daga cikin ɓangarorin addinin musulunci. In za ka yi shekara 50 kana karanta fiqhu, har yanzu baka da aqida, kuma kana da fiqhu amma baka da aqida, baka da tauhidi kenan, sai ka karanta shi kuma daban. Har yanzu kai jahili ne a duniyar Qur'ani, har yanzu kai jahili ne a hadisi. Dan haka wanda ya karanta fiqhu shekara 50 yana karatun fiqhu, ya haddace muktasar da ka a jawo ya ja da ka, in dai bai san wani abu na Qur'ani ko hadisi ba jahili ne, ba malami ba ne. Domin sunansa muqallidi, ko da aure malaman usul fiqh suka ce muqallidi ko baya halatta ka sa masa suna malami. Ka ci mutuncin malanta idan ka ce wa muqallidi suna malami. Haka Ibn al-Qayyim ya bayani cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in, haka Imam Shawkani ya bayani cikin littafin sa Al-Qawl Mufid da yake magana akan at-taqlid. To abin da mutane suka sani kenan, sai su ɗauki falan ɗaya. Yanzu idan ka ɗauki fiqh kana yi, abin da zai koyar da kai Shine yadda zaka yi sallah, yadda zaka yi alwala, yadda zaka yi tsarki, yadda zaka yi kaza, amma baya baka mizani ko ma'aunin da zaka gane abu kaza biɗa ne, abu kaza sunna ne. Baya baka wannan ma'aunin. Akwai littattafan da aka wallafa kuma a wannan fannin daban, su kuma sai ka karanta suka gane wannan. To shi yasa sai mutum ya karanta wannan kuma ana ganin malami ne, ana zuwa karatu safe, karatun yamma, bayan azhar, duk ana ta karatu, amma yana ta biɗa, kuma yana ta rigima, yana ganin cewa wai ku ne baku fahimta ba, shi ne ya gane, kuma shi ne bai gane ba wallahi. Biɗa yake ta yi kullum bai sani ba, saboda mai bai karanta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. In ba haka ba, inda mutum yana da ma'auni a hannunsa, mutum ne ya zo ya karanta muktasar daga farko har ƙarshe, shi an karantar da shi, shi ya karantar da wani, ya fara karatu tun daga alari har zuwa muktasar ko ma mudawwana, tun daga farko har ƙarshe, duk waɗannan ababai ya yi su, ya ga a cikin ga babin tsarki, ya ga a cikin ga babin alwala, babin kiran sallah, babin shiga ban ɗaki, aure, kasuwanci, duk komai da komai ya gani. Da haka in ana sallah ba baƙon abu ce ba, ya taba ganin ana yi, dan ga bayanin ta, ga kuma yadda ake shiga masallaci, in ana kaza, in ana kaza. To amma tare da haka mai wannan karatun wanda duk a cikin abin da ya karanta daga alari har zuwa muktasar ba maulidi ko na annabi, ballantana na Shehu Tijjani ko na Shehu Abdul Qadiri, ko maulidin annabi babu a cikin waɗannan. To kuma sai zo ya maulidi kuma a yi rigima da shi. To shi kuma maulidin ana ya karanto, sallah tana muktasar mun ji, azumi, zakka suna muktasar, adabu qada'ul haja yana daga cikin Izziya, yadda zaka shiga ban ɗaki, ka shiga da kafa kaza, ka yi durkuso iri kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk suna cikin waɗannan gaba ɗaya. To shi ko maulidi ana ka karanto a alarin ko isma'ul ko Izziya ko risala ko muktasar ɗin? Kawo fasali ɗaya da aka ce fasalun fil ihtifal bil maulidin nabawi, fasali ɗaya a cikin wannan littattafan babu. Kuma su ne hujjarka. In an kawo hadisin annabi sai ka ce wai mutane an je ga abubuwa littattafan mu da muka saba iyaye da kakanni, kun je kun kawo sabon abu, ku ce wani hadisi haddasana haddasana, an yadda mun dakata a nan ba mu ce maka haddasana din ba, kawo mana maulidi a cikin nan. Wallahi har ya mutu ba zai kawo ba, ba zai iya ba. Ka ba shi duk shekarun da aka halarce shi a duniya, ka ba shi so ya je ya bincike, ba zai kawo ba. To ya rage na me? Kaga ya kamata ya tambaya, idan har maulidi ibada ne, waɗannan masu littattafan ya aka ba su kawo shi ba? Ko dai ya zanto abin ba shari'a ba ne dan haka ba su kawo ba, ko ya zanto shari'a ne amma jahilcin su, ƙarancin karatun su ya sa ba su gano ba dan haka ba su rubuta ba. Ko ya zanto shari'a ne amma manta suke su duka, kowanne da zo babu maulidi sai manta bai kawo ba, mai ziya manta bai kawo, mai risala haka, mai askari haka, mai muktasar, duk suka manta su duka, duk suka manta ba su kawo ba. Har a cikin mota ne Imam Malik, duk har Imam Malik ma yayi mantuwa shi ma bai kawo ba. To sai ayi kenan. To kaga sai mutum yana ta karanta waɗannan littattafan, yana kishin gida, ana jan muktasar, wa yarfa wal hadasu bil askar, kaza kaza kaza, yana ta barazana, ko bai fahimci addini ba wallahi, bai fahimci addini ba, kuma ya zai ɗauka ya fahimci addini, kuma an mayar da shi marja a duniya, kuma bai fahimci ina nufa ba. In ba haka ba, ka je ka ɗauki muktasar, ka ɗauki komai, ka je ka aje, ka ce malam wallahi wani ɗan izala ya sa na akwana, na rasa yadda zan yi, na ce masa maulidi shari'a ce, ya ce ba shari'a ba ne, to ni ina son a buɗa mun inda babu yake dan in je in kayar da shi. Wallahi ko ana sanyi sai ya haɗa gumi, wallahi sai ya yi gumi dan ya san ba zai iya kawo ba. Abinda kawai zai ce dabara zai rabu da su, wannan fitinan nune, wannan fitina a daina kawo ta, a daina kawo fitina. Me ya fitina? Kai mana bayani mu gane me ya fitina a ciki, bayani za ka yi mana mu gane sai kai. To shi yasa dan mutum ya karanta waɗannan bayan da za a iya fahimci addini, bayan da za a yi kawai karanta wannan kaɗai ya sa ka gane addini. Ka fahimci wani ɓangare na addini, amma akwai manya-manyan bangarori kuma ka jahilce su. To shi yasa sai a ta rigima da su, da kayan magana sai a ce ai mal shekara nawa ne karantar da muktasar, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima in ka kawo hujja sai su maka hujjar mutanen da, in da ka kawo aya da Qur'ani ba su sani ba, sai su rinka farin ciki da abin da suke da shi na ilimi bayan sun jahilci wancan, su ɗauka abin da suka sani shi kadai ne karatu. Kuma dan Allah mu koma cikin waɗannan littattafan mu ga a cikin babin da ake magana game da wato ahkamul jana'iz, ina ne inda aka ce bayan an kai mutum an dawo a zo a shimfiɗa tabarmi a zauna a yi kwana uku? Ina ne inda aka ce a yi fidda'u, ko a cikin Izziya, ko a cikin risala, ko a cikin muktasar, ko a cikin askari? Ina ne inda aka ce a yi kwana uku? Ina ne inda aka ce kuma a sauke Qur'ani?
Muna jiran su kuma su kawo kenan. In dai mutum na son ya tabbatar da wani addini ne sai kawo shi cikin waɗannan littattafan. In ko babu shi a wannan littattafan to ba addini ba ne ba. Wani abu ne da ya kama da addini amma ba addini ba ne ba. Ya yi kama da addini da an ɗauki wani abu na koyarwar addinin aka cakuɗa da waɗansu al'amurra wanda addinin kuma bai da wannan ba. Da haka abin da ake wa mamaci shine istighfari, roƙa masa gafara. Idan ka karanta Qur'ani ka ji a jikinka cewa ibada ce kai tsakaninka da Ubangiji ne baka lada. Bayan ka kammala karatu ɗin nan to sai ka yi tawassuli da wannan karatun, ya Allah albarkacin abin da na karanta na Qur'ani kai wa wani gafara. Wannan ya halatta. Amma ka je ka taro gardawa zuwa raba warqi zuwa karanta ce an sauke, an yi sauke wani Qur'ani, an yi masa sauka 1000, an yi masa sauka 50, ko fitika Allah ba zai bashi ba. Kuma su kuma ba su da ladan komai tun da dama sun zo ne lalle wajen lahi, su ma rarraba musu dan al'amura, an yi musu hasafi da su da shi duk ba wanda yake da lada a wurin Allah. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wa laysa lil insani illa ma sa'a. Da haka wannan shine fayyataccen bayani. Abinda kawai zai dame ka ya dan uwa shine an daɗe ana yi. To an daɗe ana yi ba mai yadda abu addini. Giya ma an daɗe ana shan ta ai, kuma bata zama addini ba. Tun lokacin jahiliya ake shan giya. Tata ma an daɗe ana yi, tun lokacin jahiliya ake tata. Duk ayyukan barna da zaka ce an daɗe ana yi kuma ka da barna ne, to su ma ai daɗe wasu bata mayar da su daidai ba ko? To haka bid'a ma daɗe wata baya da mayar da ita daidai. Faɗi miji.
Wato malam, akasarin su sun dogara da wato maganar nan ta Imam Shafi'i wanda yake ƙarƙashin asar ɗin nan na Amr bin al-As cikin Riyadus Salihin, inda yake magana cewar idan ya mutu a zauna a yi masa addu'a, a yi masa istighfari gwargwadon da za a yanka saniya ko sa misali har a gama a ko raƙumi a gama rabon nama.
Da ya ce me? Cewa me?
To a ƙarƙashin wannan asar ɗin akwai maganar Imam Shafi'i wanda shi Imam Nawawi ya kawo cewar idan an karanta mutum Alƙur'ani ma har an sauke, wannan abu ne mai kyau. To akasarin su da wannan suke dogara. Don mun taɓa tattaunawa da wani limami akan wannan ya kawo wannan.
Yanzu mu ɗauki wannan asar ɗin da ka faɗa na cewa idan mutum ya mutu a tsaya a yi masa istighfari gwargwadon a yanka dabba a feɗe, haka ne ko? A raba nama. Muƙaddara ya inganta ta ko ina ba ta cewa a kansa, duk mun kaddara masa wannan. To amma me ya ce a yi? A yi masa istighfari har tsawon lokacin da za a sai a yanka dabba a feɗe a raba nama. Ya ce karatun Qur'ani? Bai ce ba a cikin asar ɗin. To sai Imamun Nawawi cikin sharhi sai ce idan an karanta Qur'ani babu laifi. Sai ya zanto wannan maganar wace ce? Maganar wace ce wannan? Ta Nawawi ko ta Annabi? Ya sha bamban da asar ya ce a yi istighfari, Nawawi kuma ya ce a yi me? To wanne ya kamata a bi? Wanda ya ce a yi istighfari ko a ce wanda ya ce a yi karatun Qur'ani? To saboda kaga maganar Nawawi ba za ta zama hujja ba a nan gurin. Dogaran su da shi bai dace ba. Allah ya tsare mu. Wai wannan ya ce idan ya zo masallaci a makare gashi bai raka ta fajr ba ga kuma tahiyatul masjid. Idan kai ɗaya ta wadatar maka ba sai kai duka biyun ba. Idan ka zo za ka yi tahiyatul masjid, dama abin da ake buƙata yin sallar da za zo masallaci, idan a lokacin ya dace da wata sallah da za ka yi kamar rakatan alfajr, kai rakatan alfajr ta riga ta ɗauke maka har tahiyatul masjid. An gane ko? Idan ka zo masallaci ka yi tahiyatul, ka yi rakatan alfajr a gida, ka zo yanzu tahiyatul masjid za ka yi, to za ka iya yi idan ba riga an tayar da sallah ba. In kana zuwa za a tayar da sallah sai ka shiga farilla, shiga farillan ka kuma ta ɗauke maka tahiyatul masjid kenan. Ba a cewa bayan ka gama kuma kai tahiyatul masjid. To wannan su ne tambayoyin da na samu daman karantawa dai waɗanda ba su da wahalar karatu. Sai wani ya tambaya ɗaya sai mu cike da ita. Mene ne?
Wannan kamar babi na biyu ne wannan makaranta ba a maganar cewa in mutum ya karanta Fatiha kaɗai a salatul fajr, aka kawo zai mutum zai karanta kul ya ayyuha da kul huwallahu, amma kuma ba ko da mutum zai karanta Fatiha ita kaɗai ba sai kowanne
Ban ji ba. Eh. Ban ji ba, ban ji ba tambayar ka ba.
karatun Fatiha ita kaɗai a salatul fajr.
Gashi jan hadisin Aisha take cewa wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsammanin kamar Fatiha ma bai karasa ba. Ya nuna sura bata shiga Fatihar kawai yayi. Shine hujja wajen karanta Fatiha kadai a ciki. Ka fahimta? To alhamdulillah. Wa alaikum salam.
Allah, kamar kuma wanda ya zama nan karatun na Misira da ake yi, shin ya san cewar da bid'a ce, ya zo ya zama saboda neman wani abin duniya a duniya ne.
Eh.
Wannan kuɗin
Ya san bid'a ce je hukuncin sa yayi bid'a.
ma'ana shi da yake da bid'a ne.
Kuɗin da aka bashi na kira'a din, to ya karɓi kuɗi yayi bid'a kuma. Wato mas'alolin addini fa, idan lokacin da za mu karanta addini muke so mu fahimta, farko za mu manta da cewa kar mu kalli wane, kar mu kalli su wane, kar mu kalli yawa, kar mu kalli kaɗan, mu karanci mai Allah yake so, mai annabi ke so, shikenan sai mu huta. Amma matuƙar muna kallon ga abin da Allah yake so da annabi yake so, ko muna kallon kuma ga masu yawa kuma abin da suke so, ga su baba kuma abin da suke so, ga kuma su malami na malam wane ya karanta da ni shi kuma ga abin da yake so, kuma bana son mu saba da shi, ga siriki na wane shi kuma abin da yake so kenan, kuma idan muka saba kila zai ƙwace yarsa. To ba za a yi wallahi kana wannan tunanin ka fahimci addini. Lokacin da ka zo zaka fahimci addini duk sai ka ɗauki wannan sai ka ajiye gefe guda, ka ɗauki ayan Qur'ani din, ka riƙe Qur'ani ana karantawa kana ji kana bin abin. Menene hakikanin abin da Allah yake nufi da wannan ayar? Me hakikanin saƙon da ke ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi? Ka fahimci wannan, ka tabbatar ga abin da Allah yake so, ga abin da manzo Allah yake so, to manta da duk abin da wani yake so kuma. Domin dukkan wani wanda yake da haƙƙi a kanka, uba ko malami ko suriki ko wa ko kani ko uwa ko kaka, duk wani mabocin haƙƙi a kanka Allah ya fi shi haƙƙin. Dan shi Ubangiji shine ya jibinci nauyin halittanka ba tare da shawaransu ba. Su sababin zuwanka duniya ne, su sun taimaka maka wajen tun kana yaro ƙarami kana bukatan taimako, amma shi Ubangiji shi shine yayi ka, shi ya fara taimaka maka kafin su, ya samar da kai a ciki inda ba wanda zai iya baka agaji, ko uwa ko uba ba zai iya baka agaji ba ciki. Tun lokacin da mutum yake digon mani, yake gudan jini, yake tsoka, har aka zo aka kammala halittansa, Ubangiji yake sadarwa da mutum abinci da abin sha da abu daga abin da mahaifiyarsa ta ci ta hanyar cibiya. Mutum yana durowa duniya kuma Allah ya samar masa abincinsa, shine nonon mahaifiyarsa. Duk wannan, duk wani ma'abucin haƙƙi akan ka, haƙƙin Allah ya fi shi girma. To wannan sai baka dama ka fahimci addini, ka ɗauka cewa ba wani mai haƙƙi a kaina a duniyan nan sama da Allah, wanda wannan shine haka, shine daidai. To idan kai haka sai kuma ka zo lokacin karatun Qur'ani, kar ka manta da cewa meye zai wa wani daɗi, meye ba zai wa wani daɗi ba, meye su wani za su goyi bana, meye zan yi fito na fito da su, duk ka manta da wannan shirme ne. Saboda ka'ida na shayatinul insi, lokacin da ka tsirike tafarkin gaskiya to sai su dame ka, su yi ta a kanka, su jefa ma shakka, su jefa ma wasu wasi, su tsangwame ka. To sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri kuka yi takawa, duk kaidin su ba zai cutar da ku ba. Su yi su yi su yi har sai abin ya zama jiki. Daga baya sai suka zame masa abin tsoro, ka zama jarumin cikin su kenan. Ba a zagi sai baka nan. In ka ga ta kuma Allah sai ka wuce a ce kaga irin su, eh ga sunan sun wuce irin su kenan. Amma idan kana nan ka fuskanci mutum gadan gadan ka zare masa ido ce salamu alaikum, da kansa zai ce salamu alaikum, wallahi tallahi. Musamman ka tsayar da sunna sosai da haibarka da komai, da ka fuskanci shi kun haɗa ido zai ce salamu alaikum, shi zai fara yi kafin gace. Amma baka nan ne wata barazana da hayaniya. Amma in ka nuna kana jin tsoron sa to sai ya matsiya. Da ka wuce wata mutum ya salati da ƙarfi, wai ga makiyin annabi, sai ya salati da ƙarfi ko ya halala la ilaha illallah, wai bari ka ji haushi, wai kai makiyin la ilaha illallah. To ko kuma sai ga baka son ka abin nan ɗinsu, baka son ka saba musu, yaran ka su fito a ci zalun su, wannan ya fito a dake shi a rankwashe shi, duk sai su hada maka zafi ka rasa yadda zaka yi. Wannan in ka nuna kana jin tsoron su kenan. Amma yaya za a yi mutum ya riƙe bid'a baya jin kunyar yi ta sabawa annabi yake fa, ni kuma in riƙe sunna kuma na tabbatar biyayya nake ga annabi kuma ni in ji kunya. Shi da yake tsiya yana saba annabi bai ji kunya ba, sai ni da nake sunna nake son ina mai annabi sai in ji kunya. Shi da yake tsiya bai ji tsoro ba, sai ni da nake alkhairi kuma sai in ji tsoro. To wannan tunanin shi ya kamata mutum ya yi. Amma idan ka ji tsoron sa ka komo, to shine Ibn al-Qayyim yayi sharhi mai kyau a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya ce to kuma sai su musguna maka. Kwanciyar hankali kake buƙata, shi yasa ka rabu da sunna dan ka dace da mutane, to kuma hankalin naka ba zai kwanta ba. Ko ka dawo ka ce an zama ɗaya, ba za su kuma yadda da kai ba. Yanzu tsammanin ka abin Allah shi kiyaye ka samu wani malami na sunna ka ce ya koma bid'a, tsammanin ka yan bid'a za su yi murna da zuwan shi? Wallahi ba za su yi murna da shi ba, ba za su yi murna da shi ba. Saboda bid'a ba gina ta bakan gaskiya. Lokacin da ya dawo in yana da baki yana da jama'a suna jin tsoron, to kuma a bid'ar kuma zai janye musu jama'a, to sai a fara bala'i da shi a bid'ar fa.
To ballantana bid'a da ta zama shirme yanzu, kaga da can gurin sai wanda ya karanta ka yi kaza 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 sai ya zama halifa. Amma yanzu takarar neman halifanci ba wahala, a cikin duk bid'a da ka shiga zaka iya zama halifa. Dan duk yau da gobe ta nuna komai ya zama ƙarya ne a ciki. Waɗansu suka yi shekara biyu suna tarbiyya, aka tarbiyyantar da su, aka ba su wahala, aka ce kun ganshi, suka ce sun ganshi. Ha kawai wani ya zo bai ganshi ba kuma ya zama halifa. Sai me kuma? Waɗansu suka bautar, suka yi muridanci, aka yi musu muridanci, suka yi taƙalidanci, aka yi musu taƙalidanci, suka yi duk abin da za su yi, suka zagi sunnar ma'aiki, suka yi duk tsayar da za su yi, kuma aka zo aka wuce su, aka zama halifofi, su kuma sun zama muridan halifa, kuma ba yanda za su yi. To a cikin bid'a ba su da kwanciyar hankali wallahi. Dan haka idan ka ce wai zaka tsaya kana jin tsoron dan bid'a, kana jin tsoron babu ne, tsumma kake jin tsoro, kana jin tsoron babu wallahi tallahi. Wai ka yi tsoron dan bid'a minti 5 ka ji wai a wai zai takura min, zai musguna min. Idan ka koma ciki kuma a ciki kuma sai kun yi hasada. Yanzu ka ga yaran nan masu kada ganga waɗanda ake kiransu idan an yi suna a kira su, idan ka ga da zikirin da can da malaman suka gina su, ai an gina ne ka yi aikin anan za a biya ladan a can. To da yake bid'a ita take jawo bid'a, yanzu kuma sai ya kasance group group ne na makaɗa din. Idan an yi haihuwa a kira wasu, idan an yi biki a kira wasu. To yanzu wannan group din ko ba a shiri da wancan group din, duk group din da tauraron sai fi abin nan, to kuma suna jin haushin waɗancan. Har a cikin waƙoƙin da za a yi to kuma sai a yi habaiki a zagi waɗancan, kuma dukkan su 'yan bid'a ne, duk shirme ne, kowa da wancan din da wancan din, alfa'il wal maf'ulun bihi din duk shirme ne dukan su, da wanda aka zaga da wanda ya zagin duk shirme ne su duka. To haka bid'a take. Amma idan kana sunna sai ka samu yanci. Yanci na farko, wani malami ya dana cewa shi yake arzuta ka, ko sai ya ga dama zaka yi harkar kasuwar ko kaza, ba ruwanka. Yanci na farko kenan, ka san Ubangiji ke baka. Wani ba zai zo kaɗa ma ciki ba. In ban da tsayar yan bid'a, wai wani ne bai zo samu wani attajiri, ana taɓa baku labarin ko shi ma attajiri ya taɓa faɗa, yake cewa wai saura sati guda a tashin kiyama, amma yanzu abin da za a iya kawo fijo sabuwa, to a hauta ina kiyamar za ta fi da ita hukumar sani ba, saura mako a yi tashin kiyama amma kuma ya kawo fijo. Wallahi duk idan ka fahimci suna ba dan bid'a da zai baka tsoro. Yanzu akwai wani malami dan bid'a, katin dan bid'a da ya je Makka ya dawo, wannan dai dan bid'an da kuka sani, yake cewa an yi Isra'i da shi, an yi Mi'raji da shi, ya je an nuna masa aljanna, ga gidansa, ga gidan masoyansa, ga gidan duk muridansa. To sai waɗansu suka kai masa ziyara kwanan nan, ka san NEPA suna azabtar da mu kwanan nan, ana wahalar wuta, suka same shi ya haɗa gumi, kwana 5 reka bata kawo ruwa gidansa ba, amma fa yana da fuloti a aljanna. Kwana da kwanaki ba wutar lantarki a gidansa kuma, amma duk da haka yana da fuloti a aljanna. Ga zafi, ga ya haɗa gumi, ga duhun fuska, ga duhun zuciya. To dan Allah inda gaske ne ba sai ya ɗauki jakarsa ba ya tafi sa. Amma yanzu yana bin attajirai, yana bin masu mulki, a daure a zo a gina masa bohol a gidansa da sunan masallaci, ba dan kuma bai samu ruwan sha shi ma ya fake. Yau wanda yake aljanna ina yake? Ya tafi can mana, la yarawna fiha shamsan wala zamharira wa daniyatan alaihim zulaluha wa dhullil qutufuha tazlila wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yasqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Ya sha ruwa daga mai ainan fiha tusamma Salsabila, marar ruwa ne sunan shi salsabilu, baya da fasara a Hausa tunda babu shi a duniya. Ainan fiha tusamma Salsabila, salsabilu kenan, ba da fasara a Hausa. Ko Aliyu na Mangi da zo abin da yake kenan salsabilu. Kaji mai waƙan hululu tuba zanki ya bar rasulu Mustafa jikan Halilu gobe kasha salsabilu, wanda ya fi ruwan zuma a gumba. To mutumin da ga salsabilu sai yana jiran ka, kuma sai ka tsaya kana jiran wani bohol, reka ta azabtar da kai, kaga duk ya nuna ƙarya yake kenan. In ba haka ba tunda yana da karama to ya girgizan kasa mana ga ruwa ya fito a gidansa. Kuma ya karama da ba ruwan shi da nefa, ya ce ko ƴan nefa ku yanki, ƴan reka ku yanki, mu za a samu ruwa a samu wuta. Idan an zo an ce daga ina, ya ce haza min indillahi, irin yadda Maryamu ta faɗa. In ba tsoro bai faɗa haka mana, amma ba ruwa ba wuta. Amma kuma duk da haka wai yana da.